الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, ranar Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Al-Allama Fuad Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau yayi daidai da 6 ga watan Safar, watan biyu, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1448. Ya yi daidai da 21 ga watan bakwai, miladiya 2026. Kuma wannan zai zama darasinmu na 94 a da uku a cikin wannan littafi. Kuma muna nan a cikin Kitabul Juma'a. Yau za mu tashi kan babi na uku a cikin Kitabul Juma'a, ci gaba da jin hadisai da suke magana akan Juma'a da kwanakin da yake alaƙa na sallan Juma'a da sauransu. Malai ce: babun fil insati yawmul juma'ati fil khutba. Babi da zai magana cewan ana so in an yi shiru, a yi shiru kai ranar Juma'a liman na huɗuba. Kar mutum ya yi magana, kar ya kawo wani abin da zai zama mai ya faɗi maganan da bai dace ba. Sai dai abin da muka karanta baya cewan ya halatta in liman wani zai iya masa me shi liman din ya yi magana ba wani ya ansa, ko kuma me ai wani irin tambaya haka wanda zai zama me ba matsala ba ce, ba za ta ɗauki dogon bayani ba, wadda mun karanta a baya. Malai ya ce: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasul anna rasul sallama qala: idza qulta li sahibika yawm al-jum'ati ansit wal Imam yaqtub faqad laghawta. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi, manzo Allah ya ce cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi ya ce, in ka ce ma abokin zamanka kawai yi shiru, yana taɗi ne ka ce masa yi shiru kai kawai, wannan da ka faɗa, manzo Allah ya ce kayi ya sharshiyan magana wadda magana da take bata da asali kuma bata da kyakkyawan abu, bai kamata a ce kayi ta ba, mummunan abu ce. Wadda wani ruwaya ya zo cewa zai zama ka samu naƙasu a cikin sallar Juma'a ka. Zai iya yiwuwa ma wani ruwa ka ce me ai Juma'ar dai ka yi ta, amma baka da lada cikakkiya na ranar Juma'a. To wannan duka na daga cikin abubuwan da ke gwadawa bai kamata a ce mutane su dinga magana ba in ana huɗuba a ranar Juma'a. Hatta za ka ga wasu suna gefe, sun zo sallan Juma'a suna gefe, amma suna taɗin su, liman na huɗubarsa. To wannan zai zama kawai sun yi sallar Juma'a ne, amma dai ranar ladan da ake samu na Juma'a ba su da ladan sauraron huɗuba, ba su da ladan wannan sauraron huɗuba, kuma ba su da lada cikakkiya na cewan Juma'a sun same ta dai, sun sauke dai sallah a kansu na Juma'a, amma dai ladar da ake bayarwa ma wanda ya zo sallar Juma'a da su ba su same ta ba, saboda sun yi magana, sun yi taɗi. Shi yasa na daga cikin abin da mutum ya kamata ya kiyaye, abin da Allah ya ce a bari, a bashi yafi, shine zaka tsira a nan duniya da lahira. Malai ce: babun fi sa'atin lati fi yawmil juma'a. Babi da zai bayani akan wani lokaci ne ranar Juma'a da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da za mu ji cewa ana karɓan addu'a. To wani lokaci ne, wani lokaci ne yake faruwa? Za mu ji in muka karanta hadisin, sai mu ɗan karanto maganganun da wasu malamai suka yi akan wannan rana. Malai ce: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zukira yawm al-jum'a فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد المسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه، وأشار بيده يقلله. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah an yi ambaci ranar Juma'a a gabansa, ana tattaunawa akan kwanaki, sai aka ambaci ranar Juma'a. To da aka ambaci Juma'a, sai manzon Allah ce lalle a ranar Juma'a akwai wani lokaci wadda ba wani bawa musulmi Kaga bai ce mumuni ba kadai, bawa musulmi da zai zama ya tsaya a tsaye yana sallah, yana roƙon Allah alheri, face Allah subhanahu ta'ala ya bashi. Da Abu da yake nuni cimi ya ce dan kaɗan ne, lokacin bai da yawa, dan kaɗan ne. Yana nuni da hannunsa mai yuqallilu ai me abu biyadi, yana nufin cewa dan lokaci ne kaɗan, ba mai tsayi ba, kamar awa 1 ne ko minti 30 ne ko minti 20. To dan kaɗan ne, lokacin bai da yawa. So ruwayoyi sun zo daban-daban game da cewa ga ruwaya cikin Musulun da ya zo cewa bayan tsakanin liman ne da zai ɗan zanna, tsakanin liman ya zanna a mumbari mai ɗan huɗu ba da yake in ya ɗan tsaya, in ya ɗan wannan zanna ɗin nan kamin ya sake tashi, wannan lokaci ne wasu malamai suka ci. So ruwaya da ya zo cikin Musulun da kuma abin da ya shafi ruwayan Abu Dawud shi ma tabbatar da haka. Amma ruwayoyi da suka fi inganci sosai suka tabbatar da komi, abin da ke tabbatarwa shine bayan sallar la'asar ne. To amma ya ce to bayan sallar la'asar ai ba a sallah, ba a sallah bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi, tunda me in ba dole ba. To sai ka ce to ai ko da addu'a mutum ya zanna yake yi, ai kaga me yake rubuta masa? Sallah ne. Kuma hadisi ya zo ya manzo Allah ya ce wanda ya zanna a masallaci yana jiran sallah ana rubuta me? Yana yin sallah ne. To wannan ma na daga cikin abubuwan da wasu malamai suka faɗa akai. Duka wannan hanyoyi ne da ke gwada ma lallai lokacin abin da ya fi tabbata shine bayan sallar la'asar. Amma akwai malamai da suka tafi cewa tsakanin zaman liman ne na dan wannan tsakanin sallar da yake, kamar da ya zo a Musulun nan. Wasu kuma suna ganin a kamun liman ne ya zo a ya hau mumbari wannan lokacin ne. Wasu suka ce a ana idar da sallar juma'a ne lokacin yake farawa zuwa sallar la'asar, ko kuma dan lokaci kaɗan. Duk da dai abin da yake tafiya abu ne dai saɓani ne da malamai suka yi, mutum da ya ƙoƙari ne ya yi kirdadon abin da yake ciki. Amma dai abin da ya fi ruwayo da suka fi inganci suka fi tabbata su ne bayan sallar la'asar shi ne fi inganci. Majority ruwaya da ya tabbata shine mai bayan sallar la'asar ne aka fi tabbatar da abubuwan da yake tabbatacce a cikinsa da sauransu. Malai ce babul hidayatu hadhihi al-ummatu li yawm al-juma'a, babi da zai bayani wannan al'umma Allah ya datar da ita da ranar juma'a. Al'ummai da suka wuce daban-daban sun ta ƙoƙarin neman ranan ba su samu ba, sun ta neman ranan Allah bai sa ba su gane ba, ba su dace ba. Sai wannan al'umma ne Allah ya datar da ita akan ranar juma'a, saboda ranar juma'a abu ne mai girma. A kanta ne Allah ranar da ya halicci annabi Adam, ranar kuma da ya cire shi gidan aljanna, kuma a ranar juma'a za a yi tashin kiyama. Kuma kaga ranar juma'a ne aka sa wani lokacin da ake karɓan addu'a. To duka na gwada ma girman a ranar juma'a da darajarta. Kuma har aka zo aka ce me a ranar juma'a maimakon azahar ana yin raka'a huɗu, sai aka ce me a yi raka'a biyu. Maimakon ana yin azahar ɗin nan a ɓoye, sai aka ce me a yi ta a bayyane. Kuma maimakon za a zo a yi sallar ne kaɗai, sai aka ce a yi huɗuba. Wannan huɗubar da ake yi tana mazannin raka'a guda biyu da aka ce. Kaga me huɗubar da ake yi, to kaga maimakon kamar raka'a biyu da ake na sallar azahar, sannan kuma a zo a yi huɗuban a bayyane, a zo a yi karatun a bayyane, ku samu darajar cewa me a ƙara samun wani daraja a cikin sallar cewa me amin da ake yi. Maimakon duk kwanaki kana samun cewa amin a salloli guda uku ne, kuma cewa amin ɗin nan abu ne mai girma a sallah. Ka ce amin a bayan liman ba abu ne mai girma sosai. Yahudu da Nasara suna hassada ma wannan al'umman game da abin da ya shafi cewa amin da kuma sallama da muke tsakaninmu. Da ce assalamu alaikum, to suna hassadan wannan. Da cewa amin a bayan sallah suna hassadan wannan, saboda su ba su samu wannan darajar ba. To wannan abun na gwada ma cewa ranar juma'a kaga maimakon ka samu guda uku sai kana samun guda huɗu. Sallolinka dukansu ƙwaya ɗaya ce kake yin ta sallan mai a ɓoye, duka rakoyinta a ɓoye, shine la'asar. A sallolinka guda biyar ka samu guda uku, guda huɗu wanda duka a bayyane ne, kuma kayi in kai a bayan liman aƙalla ka samu darajar cewa manzo Allah ya ce me man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda amin din sa ya daidai da mala'iku sun ce amin, kai ma ka ce amin, to Allah ya gafarta ma zunubanka abin da ya wuce na baya. Kuma manzo Allah ya ce aljum'atu ila aljum'a kaffaratu lima bainahuma wal Hajj al mabrur laysa lahu jazaa'un illa janna. Kaga mai juma'ar da ta wuce da wannan juma'a Allah ya gafarta ma zunubanka abin da ya faru tsakanin su. Sannan a ranar juma'a ne hadisi ya tabbata ana karanta suratul Kahfi, amma ba duka ake karanta ba. Hadisin da ya fi inganci shine manzo Allah ya ce a karanta ayoyi 10 na farko, Allah zai tsare ka da sharrin dujal, Amma cewa za a haska ma haske daga nan zuwa kwanaki kaza da kaza da wannan maganganun malamai suka ce bai inganta ba. Amma iya ayoyi 10 ne tabbata ake karantawa, ba dukanta ba. Shi ma ya sha da kyar. Iya ayoyi 10 ya tabbata cewa ana karantawa ranar Juma'a Suratul Kahfi. Ba za ga wani ya karanta duka, eh, ba matsala ba ne, amma ka ɗauka ka karanta Qur'ani ne don ka samu lada, ba wai ka karanta cewa umarni ne na hadisi tabbatacce akai da sauransu. Shine abin da yake tafiya. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah biyadi kulli ummati utiya al-kitaba min qablina wa utina min ba'dihim فهذه اليوم الذي اختلفوا فيه فغدا لليهود وبعد غدا للنصارى. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya ce mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farkon zuwa a ranar tashin kiyama, kuma a hannunmu ne ceto zai zama na duka ya bayyana a ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce kowace al'umma da aka bata littafi a baya an ba su littafi kamun mu, kuma an ba su mu, kuma an ba mu bayan su. Manzo Allah ce kuma wannan rana ita ce suka yi saɓani akan ta, ranar Juma'a. Yahudu suka nema ba su dace ba, sai suka riski ranar Asabar suka riƙe ta. Nasara suka nema ba su dace ba, sai suka riski ranar mai Lahadi, shikenan sai suka riƙe. Sai Allah kuma mai sai ya datar da wannan al'umma ranar Juma'a, ita ce ranar da tafi kowanne falala. Shi yasa duk dararen Juma'a dabbobi duka suna cikin firgici, suna tunanin gobe ne kiyama, sai dai in dan adam ne da aljanu su ba su cikin wannan firgici. Saboda Juma'a akwai daraja cikin ta, amma kuma duk da haka ba ka ware Juma'a ka ce daren Juma'a kullum za ka yi ta salloli da daddare. Abinda da ya tabbata kawai mai ka ta salati wa manzon Allah, ko Juma'a ko ba Juma'a ba, ka yawanta salati wa manzon Allah, abu ne mai girma da zaka samu a rayuwarka. Amma dan ka yi wani salati ba na manzon Allah ba, za ka samu wannan ladan ba. Dan yanzu kana salatul fati ka kwana kana yi, aikin banza kai. Wanda ya zo ya yi salatul Ibrahimiya guda ɗaya ya fi ka, duk da an ce ita in kai ƙwaya ɗaya ta fi so 70,000, ta fi ka sauke Qur'ani so 60,000. Duk da haka amma dai ka zo ka zanna ka karanta salatin manzon Allah ya fi mako. Kuma in dai ba gaba da ka yi da manzon Allah ba, an ce wannan manzon Allah ne ya zo da shi, an ce wannan Shehu Tijjani ne ya zo da shi, ni na ce ba zan yi na Shehu Tijjani ba, na manzon Allah zai yi, ai bai kamata kai gaba da ni. Tsakani da Allah bai kamata kai gaba da ni. Ni na ce bari yi, tunda kai ka yadda ɗariƙar ka ce ta zo da wannan wazifa da ake yi. To wanda baya ɗariƙa kaga mai in bai wazifa ba ruwanka da shi. In ya ce ba zai wazifa ba, ba zai salatul fati ba, ba ruwanka da shi. Wanda suka mutu ba san salatul fati ba suna da yawa. Yanzu a nan Najeriya akwai wanda yana rayuwa Allah bai san salatul fati ba, bai san ma me Tijaniya ba, kuma na musulunci, kuma zai mutu ya shiga aljanna. To kaga ba dole sai an bi naka ba. Abinda ake buƙata, wannan abun an yi ittifaqi duk duniya ana yin sa musulunci ne, eh to shikenan a yi shi. Duk duniya ta yarda cewa salatul Ibrahimiyya daga manzo Allah ya. Ba inda ake musulunci ba samu ba yin salatul Ibrahimiyya, babu shi. Tunda sai Bukhari da Muslim sun zagaye duniya, sun zagaye duniya, duniya ne take jin su. Tunda suka bar duniya, wannan 256, wannan 250 da 265 a da shida, tunda suka bar duniya dukansu littafin su ke yawo a duniya har zuwa yanzu, kuma littafin na yawo a duniya. Ko ina da kake tunani littafin ya je, salatin manzo Allah ya je na Ibrahim. Wani ma bai ma san waye Shehu Tijjani ba, tunda shekara 1150 aka haife shi, bai ma san waye ne shi ba. Ya ma yi rayuwarsa ya bar duniya, bai ma san waye ne ma Shehu Tijjani ba, barantana ma ka ce yayi salatul fati ko bai yi ba. Kuma ya idda ayin wahayi aka masa ita, mala'iku ne suka kawo masa ita cikin farar fefa. To kaga wani ma wani ya ce manzo Allah ne ya bashi, ƙarya ne, ba manzo Allah ne ya bashi ba, shi cewa ya mala'iku ne suka kawo masa ita farar fefa, haka ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani. So in ka ce manzo Allah ne ya bashi salatul fati, ƙarya ne, ka kare ta Shehu. Ka gane da shi Shehu Tijjani da kai wa za a gaskata? Kaga ba za a gaskata ka ba. Kuma muna da buƙatuwa zuwa ga isnadi, ce mana haddasana wani an wani an wani, mu ji ta inda ya zo. Manzo Allah dai hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim na salatul Ibrahimiyya akwai isnadi, kuma cikin isnadin nan Ba a taɓa tuhuman ko mutum ɗaya da ƙarya ba a ciki, ba wanda aka tuhume shi da ƙarya ko yaudara, babu ƙwaya ɗaya a cikinsu wanda suka rawaito hadisi. Amma ita Salatul Fati wanda ya zo da ita ma kansa an tuhume shi da yin kuɗin jabu, kuɗin ganye, har an sa shi a prison akai. To kaga ya da kai ka yarda da shi? Kuma a ce su Bukhari da suka riski lokacin Imam Bukhari zai irga malaminsa ɗaya, biyu, na uku manzon Allah. Akwai darajar da yafi wannan? Akwai darajar da yake wannan ne? Ya irga daga kan malaminsa sai malamin shi, sai ma sahabi, sai manzon Allah. Sulasiyat, mutum uku manzon Allah, mutum uku na manzon Allah, malaminsa, sahabi, manzon Allah, malaminsa, sahabi, manzon Allah. Haka yana da sulasiyat nashi. Muslim yana da rubaiyat, Abu Dawud ma na da rubaiyat. To duka haka suke, mutum huɗu zuwa manzon Allah. Bukhari a'ala nashi mutum uku, Muslim a'ala nashi mutum huɗu, Abu Dawud ma haka. Kazo su Tirmidhi a'ala nasu mutum biyar, mutum huɗu, biyar biyar, haka zaka samu. To duka wannan daraja ce da suka samu. Sun yi rayuwarsu sun bar duniya, ba su ma san waye Salatul Fati ba. Allah ya rufa mana asiri. To kaga ka zanna ka ta karantawa zaka samu lada. Manzo Allah ya ce he al'umman suka yi saɓani, aka ba mu Yahudu ranar Lahadi, suka Asabar suka ɗauka, kuma wa ba'da gadin, ranar Asabar kuma fa Nasara su kuma su suke zuwa ranar Lahadi Nasara, Asabar Yahudawa, Lahadi Nasara, suna nan kuma suna zuwa. To Allah ya bai datar da su ba wannan ranar saboda ni'imarta da darajarta, sai Allah ya datar da wannan al'umma. Shi yasa manzo Allah, hadisi da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce mu ne muka yi aka ba mu Yahudu su yi aiki daga safe zuwa yamma, a ba su lada cikakke guda biyu. Da suka fara suka zo 12 suka ce su ba za su iya ba, suka watsar. Sai aka ce to ku Nasara ku ƙarisa daga yanzu zuwa sallah, za a ba ku wannan ladan cikakkiya. Da suka fara suka zo daidai lokacin da suka zo daidai lokacin la'asar sai suka bari, suka ce ba za su iya ba. Sai aka ce to shikenan, al'umma manzala ku ƙarisa a ba ku lada. Sai al'umma manzala muka zo sai muka ɗauka daga la'asar zuwa faɗuwar rana, sai aka ba mu lada biyu. Sai Yahudu suka ce mu muka fi yawan aiki, mu muka fi ƙarancin lada. Allah ya ce to ai ladan sai kan ba mu wanda ya so. Wannan falala ce. Shi yasa Yahudu sun yi kwaɗayin a ce annabi na ƙarshe a cikinsu yake. Tarihin abin da ya kawo Yahudawa garin Madina kenan, da Jaziratul Arab ma abin da ya kawo su kenan. Sun karanta tarihi da komi, annabin ƙarshe zai bayyana a wajen da ya fi kowanne yawan dibinai. Shi yasa suka zo suka zanna a nan dan annabin ya fito a cikinsu. Kuma annabin bai zo a cikinsu ba. Saboda me? Hassada. Kuma sai suka ƙi bin shi. Har suna gaya ma wanda suke kan ɓata, mun kusa annabi ya bayyana mu yaƙe ku mu da shi. Kuma da annabin ya bayyana, falamma arafu ay falamma me falamma lokacin da manzo Allah ya bayyana me arafu kafaru bi, sai suka kafirce, suka ce ba za su bi imani da shi, sai suka ƙi yin imani da shi. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce babu salatul juma'ati hina tazulu shams. Babi da zai magana kan sallar juma'a lokacin da rana ta yi zawali, ko kuma lokacin da rana ta canja kala ta fita cikin ja da take ciki na sallan asubahi. Wa an Suhail radiyallahu anhu qala ma kunna nuqilu wala nataghadda illa ba'da al-juma'a. Wannan Suhail Arumi yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa mun shi Suhail yake cewa me mun kasance ba ma yin baccin da ake kailula ko kuma mu ci abincin safe illa bayan mun sallan juma'a. Ana yin sallan juma'a ne da safe, kamar lokacin idi suke yin ta. Akan yi ta lokacin sallan idi. Eh, sahabbai suna yin ta lokacin manzo Allah ana yi, lokacin Umar ana yi. Akan yi ta da safe kamun sallan, kamun mame lokacin sallan azhar yayi. Tunda kaga ya ce mu mun kasance muna yin sallar kamun mu yi kailula. Asali kuma baccin kailula da yawa da muke ganin ana yi bayan azhar ko ba bayan azhar ake yin shi ba. Abin da yafi inganci ana yin sa ne kamun sallan azhar. Yanzu 12 yayi sai ka dan jinginu ka dan yi baccin ka minti 30 minti 20, ya zo a kira sallah sai ka tashi sai ka samu lada wannan dan kailular da kai.
Kuma za ka ji hadisin gaba da zai magana akai. Mala ya ce wa an Salmata bin Aqwa radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-jum'a thumma nansarifu wa laysa lil ha'it dhillan nastadhillu fiha. Wannan kaga hadisin Salma ibn Aqwa, Salmata ibn Aqwa cikin sahabban manzon Allah wanda yake mai baiwan gudu. Gudu ne Allah ya bashi shi, yakan tsere maraƙumi da doki na kafa, yakan bi zomo da gudu ya ɗauke shi haka da hannu. Duk gudun zomo yakan bi shi shi ya ɗauka da hannunsa haka, ba tare da ya jefe shi ko ya kai masa wani abu. Shi bai wanda Allah ya masa kenan. Yasa manzo Allah in zai tura aje a dubo mayaka in za a yaƙi, yakan ce to masu habin hawa su tafi, shi ma Salmatu bin Aqwa ya tafi. Zai tafi kawai sai je ya riga su dawowa. Shine yake cewa mun kasance muna sallan juma'a tare da manzon Allah, sai mu tafi gida, walaysa lil haidi zillan nastadhillu biha. A jikin gini ma babu wajen irin inuwan nan da za mu dan tsaya mu jinjin mu dan samu inuwa. Kaga an yi ta tun rana bai kauce ba, an yi ta tun wannan lokacin da safe, an yi ta tun rana inuwa ba a samu inuwar da za a iya ma makalewa ba, aka yi ta. Da duk wannan an yi mutum ba matsala, ba za ka zo amma me abin da ake dubawa, abin da za ka kawo shi ya zama akwai saɓani a ta kai kawo, shi ne ake magana a kai. Amma wajen da akwai karatu an karantar da mutane, in an yi ba matsala komai, ba wanda zai kawo hayaniya da sauransu da komai. Misali abin da ya faru da Malam Albani Zari, Allah ji kanshi, shi sallar da yake misali kamar makarantar nan, sai a ce wannan masallacin a cikin makarantar yake, kuma wannan masallacin ba mutane ne suke shigowa su yi sallah ba, misali iya makaranta ne suke sallar su. So in suka ga dama wataran sai su yi sallar su ƙarfe 9 na juma'a, wataran su yi 12, wataran su yi ƙarfe 1, wataran 1:30, wataran har ƙarfe 2 ma da wani abu suke kaiwa, sai su yi sallar su. Gurgudun yadda uzuri yayi yawa, gurgudun yadda za a yi sallah. To shine ba za ka ta rikici akan wajen fadan har ka je fadan Zazzau akan wannan magana da sauransu, shine akai. To kaga duk wannan abu ne da me ba sai an kai kawo ba, shi ilimi shi ke warware abin da yake na rikici a harkan ilimi. Duk lokacin da wanda bai da alaka da ilimi na addini aka sa shi cikin fada na malamai ya shiga kuma yadda ya shiga, to zai ji kunya daga baya, zai sha wahala. Shi ilimi yake warware ilimi. Wanda abin da yanzu misali ai 'yan siyasa sukan ce malamai kar su sa baki akan siyasa saboda ba san siyasa ba, su ne suka iya siyasa su, a bar musu kayan, ba haka suke faɗa ba. To me yasa harkan addini dan kai musulmi ne kawai ya baka dama ka shiga kai magana akan addini? Kawai dan kai musulmi ne bai baka dama kai magana akan addini ba wallahi. Kana da buƙatuwa ka yi karatun addini, ka san me addini, da me da me ka karanta na littafi tukun ka zo kai magana akan addini. Amma baka karanta komi ba, kawai dan kai musulmi ne ka ce a'a mu akan kaza muke, saboda haka kaza ne kawai za a yi, shine da dai. To ka faɗa fitina. Allah da ya jero munanan bala'i da masifa da mutane suke yi na ƙarya da sauransu, mai ya ce Allah ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ka faɗa wa Allah ka ce me Allah ya ce kaza kuma me baka sani ba. Kawai ka zo ka ce ai Allah ya ce ai kaza, kuma wannan abin da ka faɗin ƙarya ne. To in kana ga in ka je gaban Allah zaka rawar kanka, kana da hanyar da zaka tsira. To ka tsaya yayin da Allah ya tsaye da kai, abin da baka sani ba ka yi haƙuri, ka tsaya a yin da aka tsaye da kai. Shi ilimi abu ne mai faɗi. In ka ga malamai suna rikici akan wata fatawa ko wani abu, kar ka shiga in baka da ilimi, ka bar su. Wannan saɓanin har abada ba zai taɓa ƙarewa ba, kuma ya faru tun lokacin sahabbai har zuwa yanzu, ba zai ƙare ba kuma har abada. Wani sahabi yana ganin, Abu Zar yana ganin cewa in kana da 1000, in cefanen gidanka gobe 500 ne, in ka batta ta kwana baka sadakan 500 din ba, ya ce kana cikin wanda Allah zai kona ku a wutar jahannam. Abin da yake gani fatawarsa kenan, amma fatawarsa ne shi kadai, sahabbai sun saba mishi. To sai ka ce kuma wannan abin ba daidai ba ne. Shi yasa duk wani fatawa da malami ya makale a kai yana da hujjarsa, to kar ka ce da ka hana shi. Yanzu misali sai ka ga wani shi dan malikiya ne, tsananin zafin malikiya ne, sai ka gan shi ya ci naman kare. In ka gan shi ya ci naman kare, sai ya ce ma saboda me yasa? Ya ce shi malikiya ta ce ja'izi ne, malikiya ce an ce ja'izi ne, in ka ci baka da zunubi a malikiya, amma haramun ne a musulunci. To kaga a nan daga kama shi ya ci naman kare ba za ka masa hukunci ba, Sai an warware masa wannan shubuhar da yake da ita na ilimin tukunna. In ma hukunci ne, in gobe ya sake masa hukunci. To shine abin da ake dubawa. Shi ilimi ba a alfahari da shi, ba a wasa da shi. Wani lokaci malamin mu, Malam Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, ya yi fatawa, ya ba aka tambaye shi, ya halatta wanda yake ba musulmi ba ya ci gadon wanda yake musulmi, ko wanda yake musulmi ya ci gadon wanda ba musulmi ba? Misali, wani ƴaƴansa sun musulunta, shi ba musulmi ba ne, ya mutu, shin ƴaƴan za su gaje shi? Sai ya ce ya halatta, za su gaje shi. Mutane suka dinga hayaniya, kuma karatu ne yana nan a littattafai da aka rubuta. Imamu Shafi'i ya kawo cikin littafinsa Al'um, ya kawo wannan fatawa. Fatawa ne na sahabbai, fatawa ne na sahabban manzo Allah da tabi'ai akai. Sai ka ce kuma a haramun, ba zai yiwu ba. Misali, sai ka ce ma ai yanzu wane ɗansa ne ya haife shi ba ta hanyar musulunci ba, ba a aure ba kai, ya yi fasikanci da wata sai ta haifi yaron, ai kaga ba ya aure ba, amma ya yarda ɗansa ne, ya yarda cewa ɗansa ne, kuma aka ɗauko shi, ya ɗauki yaron da komai. In uban ya mutu ko yaron ya mutu, shin uban zai ci gado ko bai ci gado? Zai ci gado, tunda uban ya yarda. Ya faru a gaban sahabbai, Mu'awiya ya yi, kuma sun goyi bayansa, ba su saba masa ba. Kaga mene zaka ce wannan ya halatta? To irin wayannan akwai matsalolin da in ana tattauna su na ilimi ba za ka shige shi ba, ka haƙura. Dan wani ya ce ma zai yi sallan Juma'a ƙarfe 9, ba ruwanka, abin da ya dame ka shi dai ai abin da yake akwai ilimi. In ka karantar da mutane na ilimi da sauransu, in ka zo kai abu baka da matsala. Amma baka karantar ba, kawai rana ɗaya ka zo ka tsire abu ka ce yau za ka yi, a ka jefa, ka jawo fitina, za ka sa mutane su karyata Allah da manzansa. Amma ka zanna da mutane ka karantar da su, su fahimci me addini, me ne kuma wanda ba addini ba, shikenan sai ka zo ka yi abu. Shine kaga ya faɗi wannan hadisin da yake ciki. Malai ce babu zikir kutubataini qabla as-salati wa ma fihima min al-jalsa. Babi da zai magana akan huɗuba da ake na ranar Juma'a da ake yi guda biyu da kuma zama da mutum zai yi kamun tsakaninsu kamun ayi sallah. Shin in yanzu mutum ya shigo masallaci zai yi huɗuban Juma'a, ya hau mumbari, me ne ake ce masa huɗuba? Ba daidai karanta nasiha idan karanta ayoyi da sauransu ba. Yanzu in na zo na hau mumbari zan yi huɗuban Juma'a, sai da na gama khutbatul haja sai na ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sai na ce me manzo Allah ya ce me? Ku ji tsoron Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Na karanta ayoyin da yake magana da sauransu da komi, sai na zo ne magana ce manzo Allah ya ce me? Kowa ya guji bid'a, bid'a mummuna abu ne, lalle tana iya jefa mutane cikin halaka da sauransu duka. In na faɗi wannan hadisi kawai, in na faɗi wannan hadisin kadai ƙwaya biyu, aya na karanta ayoyi guda biyu, na karanta hadisi guda ɗaya, sai na zanna. Da na taso sai na sake na karanta, na gama khutbatul haja, idan na gama khutbatul haja ba, sai na ce ya ayyuhan nasu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, shikenan sai na tashi akai sallah. Huduba yayi ko bai ba? Shikenan. Kuma walau na yi magana abin da kuke da buƙatuwa gare shi ko ba ku buƙatuwa gare shi, huduba yayi. Haka Imamu Sa'adi ya faɗa cikin littafin Al-Ikhtiyarat. To dan yanzu mutum ya zo masallaci kadai ya hau mambari, da ya gama, da ya hau mambari kawai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu na'udhu billahi min shururi anfusina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hiya zanna. Sai ya tashi kawai, ya sake tashi, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Shikenan kawai sai ya zanna, sai ya sauka kai sallah. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Huɗu ba yayi. Al'asali maqsudin huɗu ba shine wa'azi da ake, ko ya ambaci abin da kuke da buƙatuwa gare shi ko bai ambata ba, huɗu ba ta yi, sallah ta yi. Saboda haka mujarradin cewan kawai in ba a yi huɗu ba shi ake magana, in ba a yi huɗu ba kwata-kwata shi ake magana. Amma an dai an yi huɗu ba, to magana ya kare, sallah ta yi. Kun bai ci abu? So saboda akwai maganganu daban-daban da za ga kwanaki da aka dinga kai kawo shekara ɗaya da wani abu da ya wuce akan Malam Idris ya yi sallah, Allah ya ji kansa, cewa me bai yi huɗu ban Juma'a ba, huɗu ba ɗaya ya yi.
Na biyun ya fara ya zama me bai ji daɗi bai bari, sai aka me aka yi sallah, sai aka ce ai sallar juma'an babu. Kuma al'asuli shine me wannan ɗan abin da zai karanta ko minti 2 yayi kaɗai sallar ta yi. Dai ana buƙatar me a zanna a sake tashi, shikenan abin da yake tsakani kenan. Malai ya ce kaga wannan shine ke gwada ma da abin da ke tsakanin su na zama. Wa nabi Umar radiyallahu anhuma qala kana nabi sallama yaqtubu qa'iman thumma yaq'ud thumma yaqumu kama taf'aluna al'ana. Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi ya kasance yana yin hutuba a tsaye, ba hutuba a zanne. Sannan he dan zanna sai ya sake tashi sai ya huɗuba na biyu, sai ya kuma me sai ya yi sallaci kamar yadda kuke aikatawa yanzu. To yanzu mutum liman ya zo masallaci bai da daman ya tsaya, sai ya huɗuba a zanne. Dab zai gama sai dan tashi dan tsaya minti 1 ko sakwanni sai ya zanna, sai ya sake tashi sai dan yi sakwanni sai ya ci gaba da sallah. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ba za ka ce babu ba, saboda ana dubi da mai lalura. Amma lafiyar sa kalau ko sai zanna a zanne huɗu ba, ana yin huɗu ba a tsaye ne. Kuma huɗu ba ana tsara ta ne ba kaman wa'azi ba, ba kamar yadda muke yi yanzu haka ba. A'a, ana yin ta ne da me da dan sauri sauri da kuma magana da dan ƙarfi ake yin ta. Huɗu ba tana da tsarin ta. Yasa akwai littattafan da aka rubuta na yaya ake huɗu ba tun a jahiliya da sauransu. Kuma labarai daban, huɗu ba daban. Sannan kuma limami ba zai zo yana ɗaga hannu haka ba a sallan a huɗu ba, sai dai dinga haka da yatsa, sai dai dinga haka da yatsa da yana nuna ita. Shine abin da yake ciki. Mala ya ce babun fi qaulillahi ta'ala wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Babi da zai magana akan faɗin Allah da yake cewa in sun ga kasuwanci ko kuma wani abin da yake na wasa da sauransu, sai su barka, sai su tafi, sai su barka mai kai kana tsaye kana ci gaba da huɗubar da sauransu. Wannan abin ya faru ne lokacin da aka samu matsala a garin Madina, babu abinci, kuma 'yan kasuwa sun tafi, an tafi siyo kaya, ana dawowa. An dawo akwai abin da ake sanarwa cewa an kawo kaya kasuwa. To sai aka ji ƙararrawa ko kuma wani abin da ake sanar da cewa al'umma fa kaya ta iso, kaya iso kasuwa, duk mai bukatan abinci ya zo ya siya, yanzu an riga an kawo. To sai manzo Allah yana huɗu ba, da yawa mutane a masallaci sai suka tattara, sai suka watse, sai suka tafi. To shine Allah ya saukar da wannan aya akai da sauransu. Za mu ji me ne faru. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل إيرا تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا، فنزلت هذه الآية وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. Wannan hadisi daga Jabir bin Abdullahi bin Haram, idan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa wata rana muna sallah tare da manzon Allah, id aqbala ir, sai ga wasu tawaga na 'yan kasuwa ta shigo gari, ta hamilu ta'aman, ta ɗauko abinci, an shigo gari. Amma yanzu sai a ce ma ai yanzu ga abinci ya zo, za a siyar araha, shinkafa mai kyau ana sai da ta 500,000 biyar. Ya kake ganin al'umma za su taru? Kuma a ce ƙarshen wata ne, an samu kuɗi, ka ga me dole za ga me lissafi ya me ya canja, dole za ga an ɗan yi me a ce yanzu anguwan nan za a zo a cika, kawai za a me motan za ta zo ta faka ta sayar. Ai juma'a nan za a yi ta ne a sama sama za a yi ta. Wani ma in yayi ne ya bar yaro ya ce to ka jira mana layi zai zo. To duka wannan yana ga cikin abin da me ake dubawa a irin misali haka. Faltafatu ilaiha, sahabbai sai suka juya suka zo zuwa gare ta. To wannan duka abin da ke gwada ma su ƴan adam, kar ka tuhume su, su ƴan adam kamar yadda kake ganin kana da na rayuwarka na yau da gobe, su ma akwai irin wannan. Hatta ma baqiya ma annabi sallama illa 12 rajul, ba wanda suka rage hefa ce mutum 12 suka rage kawai tare da manzon Allah. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayan ta sauka me in sun ga kasuwanci ko kuma wani abin da yake na kasuwa da sauransu, sai su kauce, sai su koma zuwa gare ta, su ci su rabu da kai kana nan kana huɗu ba. To kaga anan ne Malikiya suka ce he mutane 12 suka kai shine za su iya yin sallan juma'a. In mutane sun kai mutum 12 to ya halatta za su iya yin sallan juma'a. Kun yi tafiya ku huɗu ne ku biyar, kuna wani wajen da ba musulmai ku kaɗai, babu sallan, babu wajen juma'a, ga wajen Malikiya haka ba za ku yi juma'a ba, sai dai me in kun kai mutum 12.
Amma sauran malamai suna ganin wannan ba shine hujja ba. In dai za a samu mutum uku, ai an riga me za a yi sahu biyu. Ya halatta ya tashi liman ya ɗan yi huɗuba ya takaitacciya, ya zanna ya sake huɗuba takaitacciya, kuma a yi sallah, a yi sallar juma'a. Saboda dan me? Dan a samu ladan yin juma'a, ba wai dan kawai a saba ba, dan a samu ladan yin wannan juma'a. Shine abu saboda falalar da ke cikinta da sauransu. To duka na daga cikin abubuwan da ke gwadawa shi wannan abin da ya faru, kaga ba za ka ce me sahabbai sun saba ba, sun kauce ma abin da yake na daidai da sauransu. Kuskure ne, kuma Allah ya riga ya yafe musu. Su ba daɗin sahabbai, duk abin da za ka faɗa na laifinsu, Allah ya riga ya ce ya yafe musu. To ka zo ka irga laifin mu gani. In ma wai har ana iya irga laifuffukanka, ayyukanka na lada suna da yawan da wai ba a iya kiyaye su, amma ana iya kiyaye laifuffukanka. Ashe kai ka zama mai ɗan gata ne kai. Akwai gatan da yabo wannan? Ai babu. A ce kai yanzu za a iya irga laifuffukan da nake yi, to amma ai an san yawan ayyukan lada da nake ba sani ba. To ashe ni mutum ya tsira a nan duniya. Kuma yana daga cikin abin da duk abin da zaka irgo kan sahabban nan, Allah ya gafarta musu. In wani ne zanna zai ce ma ai sahabi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ka bar shi ya gama. Sai da in ya gama sai ka ce to Allah ya yafe masa. In ya ce saboda me sai ka ce to Allah ya ce me, laqad taballahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Allah ya ce ya gafarta musu, ya gafarta wa annabi da wanda suke muhajirai da al ansar da kuma wanda ma suka biyo bayan su da kyautatawa, Allah ya gafarta musu. To ya kake gani? Ko ka ce wannan ayan babu ita a cikin Qur'ani? Ko kuma ka ce Allah ya fasa da ya ce as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu, shi ma ka fasa ne? Har wanda suka biyo baya ma Allah zai yarda da su. Allah ya rufa mana asiri. To duk wannan na gwada ma shi irin wannan abu ne da bai dace mutum ya ce yayi su ba. Malai ce babu takfifu salatu wal khutba, babi da zai magana ana so liman ya takaita yin hudubar da kuma sallar, kar yayi su tsayi tsayi har mutane da za su gaji. Ana son yayi daidai, kar yayi su mai yawa, kar ya zo ya daɗe a huduba, kar kuma me yayi ta me takaitacciya kankani kuma wanda al'umma ba za su samu sallar ba. Duka ana buƙatan a yi tsaka-tsakiya. Wa an Ya'la bin Umayya radiyallahu anhu qala sami'tu nabiy sallama yaqra'u 'ala al-minbari wa nadaw ya Maliku. To abin da yasa malam bai kawo sauran abubuwan da ke ciki ba, daga Ya'la ibn Umayya dan Allah su tabbata gare shi yake cewa yaji manzo Allah yana karanta ya wa nadaw ya Maliku akan minbari, yana magana akan abin da ya shafi me khazinin nar, mala'ikan da yake kulawa da wutar jahannama. Saboda me yasa bai kawo sauran ba? Saboda ba muttafaqa alai ba ne. Asali kaga me ke gwadawa, manzo Allah ne yana huɗu ba, yana magana akan tsoratarwa da wuta da sauransu da komi, shine ya karanta wannan ayan yayi bayani akan abubuwan da ke ciki da sauransu. Shine abin da manzo Allah ya faɗa a ciki da sauransu. Kaga manzo Allah ne ya takaita, bai yi tsayi, bai yi dogon bayani ba. Shi yasa kaga me bai tsaya ya daɗe ba, barantana a ce me za a ce an daɗe da sauransu. Malai ce babu tahiyyatu wal Imamu yaktub, babi da ya halatta a yi sallama kuma liman yana huɗu ba, a yi sallama ma wani, liman ya yi sallama ma wani ko kuma ya masa magana amma a cikin huɗu ba. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala dakala rajulun yawm al-jum'a wa nabi sallama yaqtub fa qala asallaita qala la qala fasalli rak'atan. Wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi, wani ya shiga masallaci ranar Juma'a, sai manzo Allah ya ce masa shin kai sallah raka'a biyun nan da ake rakatan tahiyatul masjid? Ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce to tashi kai sallah raka'a biyu. Wani ruwa manzo Allah ya ce fali kaffif kuma ya dan rage kuma kare ya sauƙi, kare ya gaggawa, ai kare ya daɗe a kansu. To wannan na gwada mana dalili ne ke gwadawa malamai da suke cewa in ka zo masallacin Juma'a liman ya riga ya fara huɗu ba, in ka shiga cikin masallacin Juma'a to za ka yi nafila raka'a biyu. Amma baka samu cikin masallaci ba, a fili kake, to wannan ba za ka yi nafila ba, za ka yi tahiyatul masjid ba, saboda wajen ai ba masallaci ba ne. Ya halatta yanzu a yi ciniki a rumfan wajen masallacin na ai, ko bai halatta ba? A cikin kewayen masallacin nan ya halatta a yi ciniki ai, amma a cikin masallacin nan bai halatta a yi ciniki. Haramun ne a yi ciniki, haramun ne a yi cikiya a cikin masallacin nan, amma a wajen masallaci haraba ya halatta. Wasu suka ce a Ai haraban masallaci ma duka na cikin masallaci, bai halatta ba. Saboda haka in ka shiga haraba ma dole ne kai nafila raka'a biyu da ake tahiyatul masjid. Wasu ka ce ai haraban masallaci na ɗaukan hukuncin masallaci ne lokacin da masallaci ya cika. Suka ce to in dai ka zo masallaci, in masallaci ya cika ka samu haraba, to ya halatta kai raka'a biyu da ake tahiyatul masjid. Amma in baka samu haraba ba a gefe ka tsaya, to ba za ka yi wannan raka'a ba, za ka yi tahiyatul masjid ba, saboda ba masallaci ba. Shi yasa in ka je yanzu wanda ake sallah musalla ne kawai, dan bakin titi ne, wani lokaci a dan azahar ko la'asar haka, wani lokaci za a dan yi sallar a shimfiɗa tabarma. Shin za ka yi tahiyatul masjid ko ba za ka yi? Tunda ba a ɗaukan wani masallaci. To duk irin wannan abu ne da malamai suka tattauna a kai. Amma in ka gani duk wanda ka yi ba matsala. Amma Malikiya sun ce wanda ya zo masallaci liman na huɗu ba zai taɓa yin nafila ba, kawai ya zanna ya saurari huɗu ba ya fi masa akan me ya bi abin da yake liman, saboda in yayi nafila zai shiga cikin wancan hadisi mai faƙalla kauta. Suka ce kawai in ya zo ya zanna ne. Suka ce a zai iya yin nafilan amma kar ya daɗe, yayi su da sauri sauri, shine abin da yake akwai. Amma dai kaga manzo Allah ya umarnin ayi, to in ka bi umarnin manzo Allah wani kar ya ce ma kayi bid'a ko kuma kayi wani abin da ba shine ba. Shine. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala qala Rasul sallama wa huwa yaqtubu idh jaa ahadukum wal Imamu wa huwa yaqtubu qala Rasul sallama qala Rasul sallama wa huwa yaqtubu idza jaa ahadukum wal Imamu yaqtub aw qad kharaja falyusalli rak'atan. Kun ga wannan ma hadisin Jabir dan Abdullahi, dan Allah su tabbata gare shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah ya ce in mutum ya zo masallaci, ɗayan ku ya zo masallaci kuma ana huɗuba, to liman yana huɗuba, to ya riga me yayi sallah nafila raka'a biyu. Kada ya ce ba zai ba, yayi dai sallar nafila raka'a biyu. Duk wannan na gwada ma ya halatta kai, amma in baka yi ba wannan ka ya rage naka, tunda ba wajibi bace ita sallah. In ka shiga masallaci tahiyatul masjid ba wajibi ba ne, amma dai in ka shiga ka yi yana daga cikin falala abin da ake samu a ciki da sauransu. Malai ce babun ma yaqra'u fi yawmil juma'a, babi da zai magana akan me ake karantawa a ranar sallar, a ranar juma'a, salloli da ake ranar juma'a. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil juma'ati fi salati al-fajr alif lam mim tanzilun sajada wa hal ata 'ala al-insan. Wannan hadisi na Abu Hurairah, dan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah ya kasance ranar juma'a a sallan asubahi yana karanta suratul sajada, alif lam mim tanzilun sajada, ita ayoyin ta guda 30 yana karanta wannan aya. Saboda me yasa? A cikin ta akwai sujjada, kuma manzo Allah yakan yi sujjada. Sannan a cikin ta akwai magana akan tashin kiyama. Wa qala alladhina kafaru a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Shin in sun bata a doron ƙasa, eh sun mutu kenan ake nufi, shin za a sake dawo da su su ci gaba da nan halitta kyakkyawa, za a dawo da su? Allah ya ce za a dawo da su. To ita ma suratul insan ai tana magana me? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ai dan adam ake ba da labari ya tuna cewa fa da shi ɗin nan ba komai ba ne, ba san ma shi ba, ma san shi ba. Yanzu shekara 100 da ya wuce dukan mu da muke nan akwai wanda aka san shi? Kaga babu. 100 da ya wuce ba wanda aka san shi. Haka kuma 100 da zai zo gaba ba mu sani ba waye zai iya kaiwa wannan lokaci. To haka in ka zo za a iya faɗin ambatonka daga baya, amma da baka san ba a san ka ba ma ba a san waye kai ba. Amma aka zo da kai nan duniya kai rayuwa da komi, Allah ya ce me muka ba shi ji da gani da sauransu, ana ba da labarin halittanka da sauran abin da zai faru kiyama da sauransu. Shine ake karanta cikin wannan ayoyi guda biyu, wannan surori guda biyu suna tabbatar da haka. Wasu malamai suka ce a duk dai ayoyin da zaka karanta ranar juma'a, duk inda za a yi ka karanta surar da akwai sujjada a cikinta asubahi dan ka yi sujjada kawai. Dan dai kawai ka karanta ko da ikra ka karanta ka je ƙarshe kai sujjada, ana buƙatar dai ayi wannan sujjadan da ake da me ake yi a cikin sallah da ake yi sujjadan nan, sujudut tilawa da ake yi ana so a yi ta, saboda in kai yana daga cikin abin da ke ba da shedan haushi. In ka karanta sujjada kai, manzo Allah ya ce mai shedan zai gudu yana ihu yana kuka yana cewa dan adam an umarce ni in yi sujjada naki, sakamako na wuta. An umarci dan adam yayi sujjada, shi kuma yayi, sakamakon sa gidan aljanna. Yana cewa ya waili ya kaito na, haka shedan yake fara. To amma shin in liman ya karanta ayoyin da suke magana akan sujjada, in bai yi sujjada ba, shin kai za ka yi?
Eh, ba za ka yi ba. In ya karanta ayoyin da suke magana akan su. Alaikum assalam. To ba damuwa. Mun zo kan babi ma. In ya zama liman ya karanta ayoyin da suke magana akan sujjada, bai yi sujjadan ba, to ba za ka yi sujjada ba. Sannan ko kana wajen da ake tilawan Qur'ani, ana karantawa, aka karanta wajen da yake sujjada, in dai wanda yake karatun bai yi sujjada ba, to kai ba za ka yi sujjada ba. Saboda ana amfani da me? Shi wanda yake karantawan ake amfani da shi, ake yin sujjada, abin da yake ciki da sauran abin da yake da alaka da shi da sauransu. Duk wanda na gwada ma cewa musulunci yana da tsari, yana da abubuwan da yake dokoki, yana da sunnoni na manzo Allah da kuma abubuwan da yake ciki da sauransu. Sai mu tsaya anan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ga ɗaya daga cikin wanda suke kula da masallacin nan, Allah ya rasuwa mai yasa yau. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya ba ku ladan haƙuri. Inna lillahi ma ata wa lahu ma akaza wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, wal tasbir wal tahtasib. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ku lada mai yawa a ciki, kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya ba ku haƙurin juriya da kuke ciki. Yana daga cikin abin da manzo Allah ya faɗa ce wanda aka karɓi wani ɗansa ko kuma ma'aifin shi sai ya haƙuri, mala'iku Allah ya ce za su zo su ce, bawana na karɓi abin da ya fi so a rayuwarsa, shin me ya faɗa, me ya yi? Sai ka ce ai bawan, mala'iku sai su ce bawanka ya gode maka kuma ya yi haƙuri. Sai Allah ce to ku rubuta ma bawana, ku sa shi gidan aljanna, ku ba shi wani gida, gidan da ake ce masa Baitul Hamdi, gida ɗaki musamman da baka gida a gidan aljanna wanda ake ce masa gidan godiya. Shi yasa manzo Allah ya ce innamas sabru inda sadmatul ula, ana yin haƙuri lokacin da fitina ta faru da kai. Lokacin da fitina ya faru da kai, a lokacin kai haƙuri, sai Allah ya baka lada mai yawa sama da abin da yake ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya baku ladan wannan haƙuri, kuma Allah ya baku ladan haƙuri da yake ciki. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah, kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu. Wannan rayuwa ta mu Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.